Sunana Ibrahim Zakar Sarina, ni ne sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano. Da daɗi ba daɗi, in aka ce kotun koli ta yanke hukunci, babu yadda za ka yi, dole ka karɓa, amma dai ba mu ji daɗi ba, kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ba mu zaci haka ba, amma dai mun karɓa da kyakkyawar niyya, kuma babu wani abu da za mu ce illa al'ummar mu su zauna lafiya, kada su ci mutunci, kada su yi wani abu wanda zai tada zaman lafiyar wannan gari, saboda ko ba komai garinmu ne, kuma ba inda muke alfahari da shi kamar nan. Don haka da abin da Allah ya yi daidai ne kawai, Allah isa hakan shi ne mafi alkhairi a gare mu.
Amma mai girma a sakatare, kamar magoya bayan jam'iyyar ku ta APC, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, sun zarge ku da cewa dama kamar kun san ga inda wannan lamari ya dosa kuke ɓoye musu, wai an yi haka ne kamar suna zargin saboda a riƙe su a jam'iyyance ko yaya?
Wato ba haka ba ne. Wato shi dalilin da yasa za ka ga duk lokacin da kake cikin ɓacin rai ko ka nemi wani abu baka samu ba, to kada ka yawaita magana, saboda kana cikin ɓacin rai ta iya duk maganganun da za ka faɗa sai ka ga ka faɗe su a bisa kuskure. A magoya baya da mu da su duk gaba ɗaya muna cikin alhini, kuma duk wanda bai control ɗin bakinsa ba, to lalle zai dinga yin maganganu wanda zai ci zalin wasu mutane. Amma dai ina tabbatar maka an rasa ɗin, ai duk gaba ɗayan mu muka rasa. Idan kuma za su ci mutuncin mutane, ai da mu da su za su ci mutunci gaba ɗaya.
To kamar mai girma sakatare, wane fata kuke yi wa jam'iyyar NNPP da kuma gwamna jihar Kano shi Alhaji Abba Kabir Yusuf da a yau kotun koli ta tabbatar da shi a matsayin shine halastaccen gwamnan Kano?
Na farko dai muna masa fatan alheri, Allah ya sa wannan wata 7 ɗin da i zama darasi a gare shi, abubuwa da i na kurakurai ya kamata i duba su kuma i janye su, ya yi abubuwa na ka'ida yanda mutane za su lura. Wannan shine fatanmu, kuma idan ya yi daidai za mu goya mar baya, in ya yi kuskure kuma za mu gaya masa gaskiyar al'amari cewa ya yi kuskure, kamar yadda watanni guda 7 ɗin nan da ya yi a kan mulki, to magana ta gaskiya akwai kurakurai da yawa wanda za mu iya masa afuwa a matsayinsa na ɗan koyo. Amma kaga bayan wannan darasin da ya samu, to kuma kaga babu maganan afuwa, da abin da i za mu ɗauka ganganci ne, za mu ɗauka da gaske da gangan yayi ne don ya cizguna wa mutane.
Kamar ana so a cewa magoya baya an karɓi wannan kaddara, amma kuma haka ba zai hana a ci gaba da hamayya a siyasance ba.
Eh, dama mana an karɓa, ai an yadda. To ai shi harkar kotun koli ba magana ce ma na gaya maka ka yadda ba, ai dole ce ma ka yadda. Amma babbar magana shine mun karɓa hannu biyu, mun karɓa a bisa babu yanda za mu yi, kuma mune masa fatan alheri. In ya yi kuskure wannan kuma fatan alheri ai ba zai hana kuma in ya yi kuskure mu ce ko a'a, guri kaza kai ba daidai ba, guri kai ba daidai ba. Kuma duk inda i, ina tabbatar maka duk inda i daidai kuma za mu mara mar baya, kuma za mu yi masa addu'a ma.
Kamar ranka ya daɗe sakatare, mutane musamman daga jam'iyyun APC da NNPP ko kuma waɗanda ma ba sa shiga harkokin siyasa sai suke zargin cewa wai kamar kuna so ku haɗe ne ta ƙarƙashin ƙasa tsakanin NNPP da APC haka a nan gaba.
To ina maganan haɗewa? Suna jam'iyyar su, ai suna ganin APC ɗin suka bata suka koma wata jam'iyya. Don haka maganan haɗewa ma ai babu ita a cikin wannan kadami. Inda a ce za su haɗe da mu, ai da ba su je sun ɗauko wata jam'iyyar ba. Kuma maganan haɗewa, to ita siyasa babu inda ba ta juyawa, amma dai a yanzu babu wannan maganar, ba maganan haɗewa tsakanin mu da su. Muna da gwamnatin tarayya, suna da ta jiha, shikenan sai a zo a zuba. Kuma mun baka manta ba, sun riga sun cinye guri mai daɗi na ma mulkin nasu. Shekara 4 za su yi, sun shekara guda, kuma shekara ta ƙarshe dama ai shekara ce ta zaɓe. Don haka magana kake yi ta suna da shekara ɗaya da ɗan wani abu kafin a fara shiga kuma burgin maganar harkar zaɓuɓɓuka na 2027.
Idan kamar suka ce za su shigo APC, kana so ka ce ƙofar ku a buɗe take ko kuma rufe saboda wannan mataki ko da suka
Wannan ya danganta, ai ba za ka ce ka rufe ƙofar ka ba wanda zai shiga ba, amma ka san dai ita jam'iyyar APC akwai ƙa'idojinta, akwai manufofinta. In kuma za ka shigo akwai ta inda ake shiga. Fita ce in ka ga dama ka fita ta inda ka ga dama, amma wajen shigowa dole akwai ka'idoji na yadda za a abin nan. Kuma shi babbar dai magana, mu zaman lafiyan Kano din shine a gaba.
Fiye da ma maganan ko shiga ko fita ko haɗewa ko ba haɗewa ba. Muna fata Allah Ubangiji Allah ya ba wa jihar Kano zaman lafiya, kuma idan jagorori sun haɗe sun zama abu ɗaya, to kai ai ba shaidan bane da zaka ce ko kai baka so.